Sunana Injiniya Sani Magaji, a ainihin Honorable Commissioner na ma'aikatar ayyuka, gidaje da sufuri ta jihar Katsina.
To, ga mu Kano ana wani shiri, ko in ce an gama wani shiri, kamar me aka zo yi kuma me aka faɗa musu?
Ok, to alhamdulillah, yau mun zo Kano don yin training wanda hukumar KTDMB da haɗin gwiwa da ainihin ma'aikata, wato ABU Consult, suka zo yau suka ƙaddamar ma ainihin injiniyoyinmu na jihar Katsina. So ni a matsayina na kwamishina na Works, Housing and Transport, wanda kusan yawancin injiniyoyin da a ƙarƙashin ministry ɗita take. To shine muka zo don ƙaddamar da ainihin wannan training da ake yi.
To, an gamsu da abin da aka tarar an yi, kuma me aka faɗa musu bayan an gama?
So alhamdulillah, na zo, alhamdulillah, na riski ana training din, kuma na saurara, kuma tsakani da Allah, abinda na iske ana yi duka abubuwa ne wanda za su amfana ƙwarai da gaske. So in dai har waɗanda suka zo training din sun tsaya sun mai da hankali, duk abubuwan da ake koyawa abubuwa ne wanda tun daga planning har ya zuwa ainihin bill of quantities, har ya zuwa supervision na aiki, har ya zuwa monitoring, duka abubuwan da aka tattauna kenan a wurin, wanda ƙwararru ne waɗanda suka zo daga ainihin jami'a ta Ahmadu Bello University suka yi training na wannan ma'aikata namu. So abun ayaba ne ƙwarai da gaske.
Me aka faɗa musu?
So alhamdulillah, abinda zan jawo hankali, yadda aka zo aka yi wannan training, wanda su da kansu na ji ɗaya daga cikinsu ya ce wannan training sun ta so a yi wannan training, Allah bai sanya sun samu dama ta samun irin wannan training ba. Shekarar shi 20 yana aiki a ainihin jihar Katsina a ma'aikatar Works, amma bai samu irin wannan training ba sai wannan lokaci ne da zuwan Malam Umar Dikko Radda, a gwamnan jihar Katsina, ya kirkiro da wannan ma'aikata ta KTDMB, wanda su kuma suka tsara wannan shirin. So sun ji daɗi su kansu, kuma muna kira gare su idan sun koma su yi amfani da abin da suka koya don ganin cewa an samu ainihin gine-gine da hanyoyi ingantattu, ainihin an sauƙaƙa ma gwamnati wajen kashe kuɗi a barkatai haka ba dalili. To ina kira gare su da su ƙara sa ido su saurara, don abin zai amfane su kuma zai amfani jihar Katsina in an kammala shi.
To, yallaɓai, ka yi magana ingancin aiki, kuma kai ke kula da manyan ƙarƙashin ka ake kusan manyan ayyukan da ake yi jihar Katsina. Kamar ya za ka bayyana mamu girman manyan ayyukan da ake yi Katsina, jihar Katsina, da kuma yadda ake ƙoƙarin wurin tabbatar da ingancin su?
To alhamdulillah, a manya-manyan ayyuka da ake yi na jihar Katsina, wato infrastructures, akwai hanyoyi wa'anda suke lamushe kuɗaɗe ba ƙananan kuɗaɗe ba. Akwai faɗaɗa ainihin ita kanta cities da ake yi, wato under urban renewal, wanda gwamnati kuɗi ne take kashewa ƙwarai da gaske, wanda tana yin shi a shiyar Daura, tana yin shi a Katsina, tana yin shi a Funtuwa. So kuɗaɗe ne ake yi kashewa masu yawa. Sannan akwai manya-manyan gine-gine wanda in za ku iya tunawa, akwai ginin da ake yi na model terminals wanda ake gina ma ainihin KSTA, don ainihin tasha ce babba ta zamani. Wannan duk irin kuɗaɗen da ake kashewa. Akwai irin motoci da aka so wanda ana gina manya-manyan workshop, wanda aka so motoci irin na zamani, irin luxurious nan masu amfani da ainihin hasken rana wajen caji. Wannan duk kuɗaɗe ne, manya-manyan ayyuka ne wanda ake yi, wanda tsakanin da Allah wannan training ɗin ba ƙaramin alfanu zai yi ba na ganin cewa an ƙara samun inganci wurin ayyukan da ake ginawa a jihar Katsina ƙarƙashin jagorancin Malam Dikko Umar Radda.
Kafin wannan lokacin, kamar wanne yunkuri ake yi na ganin cewa an tabbatar da ingancin ayyukan da ake?
So kamar wajen training ɗin daman zaka ji duk bayanin da ake wajen abin da ake so shi ga aiki ba ma dai na hanya. Akwai kowane aiki akwai ainihin abin da ake ce ma shinhiɗa da ake mashi ta specification.
Wanda injiniyoyi a kullum muna kira da irin akwai aune-aunen da ake yi na ƙasa, tun daga soil test, tun daga ainihin duka ainihin gwaje-gwajen da ake yi na inganci, a ga cewa an tabbatar da ingancin daman suna yi.
gwaje-gwaje
So wata dama ce, wata bita ce ake yi ta na ƙara ainihin tuntuɓa da ainihin tunatarwa, abinda aka manta a tunatar, abinda babu ainihin a samar, gwamnati a shirye take ta samar ma ma'aikatan da shi.